Kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yan masu kallon Afirka TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wani lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin fatawa da muke gaita muku manyan manyan malamai domin amsa tambayoyin ku da suka shafi addinin ku da kuma rayuwanku. A yau a cikin shirin tare babban malamin wato Sheikh Abdulwahab Abdullah daga tarihin Najeriya. Malamin sake maka maraba a cikin shirin fatawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am.
Da farko masu kallo a gafarce mu saboda jinkiri da muka samu wajen kawo muku wannan shirin saboda su dalilai da fatan za ku gafarce mu. Mal a gurguje saboda lokaci za mu ɗauki nasiha a cikin ɗan minti 1 zuwa 2 daga bisani mu fara ansa tambayoyin da masu kallo suka yi ko insha Allah.
Bismillah Rahman rahim wa salatu wa salam ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba da salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da muna gode ma Allah ni'iman da yawa a nan yanki na Kano na zaman lafiya, wadda muna fata wannan zaman lafiya shafi na gida baki ɗaya.
Na'am. Amin.
Kana jin labarin Malam Habibu yanda jami'an tsaro suke kama yara matasa wanda ke zuba da gini, zaka yi mamaki. Akan yau labarai da ake bayarwa, yara su kashe 'yan wansu wanda suna so su kwaci kuɗi bai wuce 200 ba. Yanzu rai bani Adam, rai bani Adam ba komai ba saboda kwayan da ake sha. Kuma duk ligiman da ake na zuba da gini da waya da mene ake yi, wallahi ƙwaya ne. Duk abin da kake ji zuba da gini da yanke-yanken da ake, akwai ƙwaya ciki. Muna kira iyaye su ji tsoron Allah, su daina rufe ashirin 'ya'yansu. Kiyama yana jiransu, tashin kiyama yana jiransu, hukunci na jiransu, kabari na jiransu. Zaman lafiya shafi kowa fa. In ba Allah ya sa aka samu jami'an tsaro da shugaban 'yan sanda da shugaban na jami'an tsaro na ciki da sauran jami'an tsaro da suke tallafa ma Kano ba. Yanzu irin yadda ake shan ƙwaya na Kano da kullum kuma kama su ake yi. Muna kira jami'an tsaro da muna kira gwamnati Kano su daina sauraron masu karya da yanci dan adam. Duk wanda aka samu tabbas ya kashe mutum, ya kwaci duki a nunsa, a sar masa hajji,
Gaskiya.
a fito gaban jama'a ce abin da ya yi.
Gaskiya.
Ba yanda za a yi mutum ne kashe dan wansa akan abin da bai kai naira 200 ba, ko wuce naira 200, ko akan ula, ko akan mushe tolo-tolo, mutum kashe dan wansa wai aje ana baili a bai shi.
Hawla.
Wannan turanci ba mu gane shi ba, mu musulmi ne farko.
Na'am.
Babu shakka Allah yana so afuwa, yana son yafiya, amma mutum da ya abu ya yi nadama so ɗaya so biyu ya yi nadama, amma mutum aikinsa ke dan zuba da gini, kisan kai, kashe ba soki uka. Mutum wai yana so ƙwace dukiya dan wansa, ya so soki basa uka. Kudi na iyayenka ne, domin zaka kashe dan wanka me yayi ma? To karɓa kuɗin ka bari masa yayin mana, karɓa kuɗin domin na kisa, domin na zuba da gini, domin na kashe, domin dalilin ne. Muna roƙon Allah gwamnati Kano ibada haɗin kai yadda ake yi da jami'an tsaro, musamman shugaban 'yan sanda da shugaban na ciki SS da sauran jami'an tsaro da ba sai su a ɓoye, a ba su haɗin kai don a sake Kano ya samu zaman lafiya, duk arewa ma za samu. Kuma muna gode ma Allah yadda ake samun cin nasara a wuraren da dan dama, a haɗa kai, a haɗa kai a samu zaman nasara, musamman abin da ya shafi Katsina da Zamfara da Sokoto, uwa uba abin da ya shafi abin da Maiduguri. Maidugurin ba haɗa kai an samu zaman Maiduguri ba, tashi hankali ne akan arewa baki ɗaya. Boda ne wanda suna buƙatar kowai hadu da na jini ne da zaman lafiya. Shi muna addu'a da gwamnatin Maiduguri da wanda suke taimaka Da al'umman da suke taimaka da jami'an da suke taimaka, Allah Ubangiji taimake su. Duk wanda kuma zai gyawo ficinan zuba da gini da duk hanyar da za a yi a samu ci gaba ya samu cin baya zaman lafiya Maiduguri, to makiyan bani adam ba na gida kawai ba ne, makiyan bani adam ba ne baki da. Ya Allah, muna roƙonka sunayenka kyawawa, wanda yake so ya kawo zaman lafiya a kasa mu da ƙasashe baki ɗaya musulmi, ya Allah ka taimake mu.
Amin.
Ya Allah ka taimake mu. Wannan annoban kuma da ya dire na abin da ake kira, ya Allah muna roƙonka, Allah ka kare mu, ka kare lafiyar mu, ka kare mu, ka kare lafiyar mu.
Amin ya Allah.
Kuma muna ji jami'an ana sa dawo jami'a, ana sa shiga da siyasa a ciki. A ji tsoron Allah, tun da wuraren wasa ma an buɗe, wuraren ball an buɗe, na jami'an ba za a iya budewa ba. Ai wannan wasan koko ne wannan. A daina wannan togon turancin, a doki dokokin da za a iya kare kai.
Gaskiya ne.
Amma yanzu jami'an da ya sun kai wata 9, kuma gwamnati ya da buɗe, kuma a kawo mana wannan zancen. Akwai ball, akwai firaye, akwai wajen da ake wasan, akwai wajen sinima, akwai duk wajen da ake batala. Kuma ga aikin gwamnati an buɗe ko ta ina, shine jami'an ba za a buɗe ba? A ca doka mana.
Matakai na kare.
Eh, wannan da ake sakawa ba ya kallafa wani kuɗi ba. Ka gwamnati ya dawo wani kuɗi a ɗaya wani ba ta lokaci. A bar a buɗe karatun yara su yi, kuma sa dokan. Ko ne yaro zo da sabon sa mana. Ba shi gwamnati bai shi da kuɗi ba lallai an sai sabon ba. Me yana tashi hankali a dinga kawan turanci wai she corona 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 da wani. In ba mu yarda da wannan fikewan da corona a zo a cuce a mutane ba.
A hana karatu nan.
Allah Ubangiji sa mu dace. Na'am.
To mala, Allah saka da alkhairi. Masu kallo, kada ku manta wannan shirin zuwa muku kai tsaye ne, kuma layin abu da yake za ku yi kira domin yin tambayoyin ku insha Allah. Mala, akwai tambayoyi da suka zo mana ta WhatsApp, za mu fara da su.
Na'am.
Daga nan sai mu ansa wayo insha Allah. Malam take ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ina soyayya da wani, yana so na kuma ni ma ina son shi, amma mama na ba ta son shi, ina neman malam ya bani shawara.
Eh, shi ya tambayi maman naki. Maman naki ita ta haife ki.
Me yasa? Na'am.
Ita ta fi jin zafi rayuwanki fiye da kai. Har kika samu kanki ne? Ita ta haife ki, ta yi rashin bacci, ta yi goyo, ta yi ciki. Har kawai za ta zo ta kiki. A bincika me sababi.
Na'am.
Ita ta faɗa.
Na'am.
In dai sababi na akwai mangana hankali a ciki, shi ki goyi bayan ta. In kuma irin ziga ne kawayen suka ziga ta, ko kuwa irin masu uwayen masu kwaɗayi ne sha nemo wanda yake da kuɗi za ki aura. Shi ki haɗa su da manyan mutane su mata nasiha.
Na'am.
Saboda su mata yanzu in ga yarinya 'ya'yansu suna da farin gini, ana son su yi tarin ga talla nemo wanda suke da dukiya. Shi kuma rayuwa ba lalle dukiya ba ne.
Na'am.
Rayuwa imani ne da tsoron Allah da abin da za a iya hankuri za a iya riƙe iyali.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka karki ƙoƙari ki saba mamanki. Mamanki tana da tsada a nan duniya, tana da tsada a lahiranki.
Na'am.
Ai ƙoƙari a bincika ji menene, ita kuma ta ji tsoron Allah, kar ta toya mata haƙƙi da wani abun duniya daban.
Na'am.
Allah ya samu dace.
Amin ya Allah. Malam ce assalamu alaikum. Malam Mansur daga Mina yake ce tambaya na malam, ya ake wankan janaba?
Wankan janaba farko an ɗibo ruwa, an zo a wanke gaba. An wanke, babu laifi a wanke da sabulu.
Na'am.
Wanda suke cikara wanke da sabulu, wannan kure ne.
Na'am.
Domin ya tabbata wajen Buhari da Muslim na Aisha ta ce manzo na sallallahu alaihi wasallam, manzo ne kan wankan janaba tare da su.
Na'am.
Ce ya wanke gabansa, shi ya goge shi da kasa. Wannan hannun kaga duk abin da ya taba hannunsa, ai goge shi da kasa ya nuna cewa kasan sabulu ne.
Hannun shi kenan. Ƙwarai.
Daidai kauce wannan eh.
A matsayin sakamakon a matsayin sabulu yake nan.
Saboda haka wanke abubuwa ne abin da gaba wanke su da sabulu ba laifi ba, na wanke shi fita tatas. Sannan a yi alwala na irin sallah.
Na'am.
An gama alwala na sallah, sha bar kafafuwa kara wanke, a yi jinkiri da wanke shi.
Shi ne ƙarshe.
Eh, sha ɗauko ruwa a zuba kai, a wanke shi su uku.
Na'am. Na'am.
Ya shiga sosai. Sannan kana da dama ka wanke wannan farin so uku a nan kuma fara so uku, ba laifi ba ne.
Na'am. Na'am.
In kuma baka samu dama ka wanke duka baki ɗaya jiki. Amma wanke wannan farin so uku shi ya fi, saboda suna manzo Allah sallallahu ya ce yujiyu tayammun.
Na'am. Na'am.
Manzo Allah yana so komai a ringa yi shi da dama.
Da dama, na'am.
Eh, na'am.
Insha Allah. Da sannan sai a rufe da kafan kenan.
Ya a wanke da kafa.
Na'am, to Allah saka alkhairi. Malam ce salamu alaikum. Malam, barka da warhaka. Ya ce wanne ya aure bayan sati 2 ya tare da matan yar maɗigo ne, sai ya sake ta saki uku. To daga baya sai suka mayar da auren, don wai ya sake ta ne ba a cikin hayyacin shi ba. To.
Malam, me hukuncin zaman da suke yi?
A wannan ya tasuniya shi a nemo shi yi bayana wajen malamai.
Na'am.
Ina gaya ɗaliban ilimi abin da shi na Umar ya yi yana da ilimi ne mai timbin yawa.
Na'am.
Shi na Umar yana tabbatar da aure ne wanda suka yi nadama ba za su iya ba wasa suke da aure ba. Shi a tabbatar da shi, amma mutum na wasa da aure sai sha mai da saki uku saki uku. Duk mutum da bai ma san me yake yi ba. Shi na Umar ya ce ndai mu zatti da wannan hukunci wanda ya lafza saki uku amma da shi uku.
Na'am.
Masu wasa kenan. Ya zai faɗa wannan? Yanzu ita na ta ya san cewa madugun ba kyau, me yasa bai samu nutsuwa ba lokacin da ya ji wannan? Kawai shi sake ta. La'alla mazato ne, la'alla kuma surutu ne. Saboda haka wannan shi da an samu malamai garinsa su bincike shi, su ji wace hayaci ke ciki, wace dalili ya ɗauka.
Na'am. To Allah saka alkhairi. Alaikum kallah. Assalamu alaikum warahmatullah. Barka zuwa Africa TV.
Yawa, an yi lafiya, ya aika.
Lahiya lau, wane ne akan layi?
Yawa, suna na Sadiya Hayya daga Daura.
Mal dan daga muryanka, ba ma jin ka da kyau.
Suna na Sadiya Hayya daga Daura.
Na'am malam ya bismillah.
Yawa malam, tambaya ta a nan shine ni ne nake da fuloti a wata gona.
Na'am.
Ni ne nake da fuloti.
Kake da ploti, na'am.
Daga muryanka mana, daga muryan da ka daga farko.
Yawa, sai na
Malam, daga muryanka, ba ma ji.
Hello.
Na'am, ka daga muryanka.
Na ina ji, nace ni ne nake da fuloti a gona.
Na'am.
To sai na tashi zan saida, sai a gona akwai dillalin da yake saida a gonar.
Na'am.
Sai na je na same shi cewa to ina so zan saida wannan filin nawa.
Na'am.
Sai ta yi min to wannan fuloti da zai wuce a yanzu dai yana kai ₦100,000. In kai ne za ka saida. Misali to kuma sai ban koma ta gan shi ba sai.
Malam, masu kallo da Allah, idan mutum ya kira ya daga muryar shi domin mu dinga jin shi, domin ba ma jin muryar ban Allah da ya kira. Da fatan zai sake neman mu insha Allah ta'ala. Malam ce salamu alaikum, fatan malam yana lafiya, Allah ya ƙara basira. Malam, ana biya ta azumin watan Ramadan, to sai na samu juna biyu, to amma idan na yi ni ban karya ba ina kasancewa ban da lafiya. Don Allah malam, ya azumi na zai kasance, gashi kuma azumi ya tunkaro?
Ai ban wanda ya ce kina da ciki kina da rorai karama azumi. Allah ya ce fa man kana minkum maridan aw ala safar fa iddatu min ayyam ukhra.
Na'am.
Don in baki sami azumi shekaran da ya wuce, wannan shekaran baki sami azumi da ya wuce, ki canja hukuncin Allah ba. Ki koma ciyarwa ko ki a akwai shekarar 10 ne. Jira ranakun da Allah ya fara.
Na'am.
Allah ya ce min ayyam ukhra. Baki da lafiya, baki lafiya bara wannan shekaran baki da lafiya, shekarar mai zuwa baki da lafiya, ki ƙirga ranakun ki ajiye, ko yaushe kin samu sauƙi kirama.
Na'am. Na'am.
Wannan rashin lafiyan kowane shekaran ba zai canja hukuncin Allah ba.
Kyau.
Eh, na'am.
Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To wallahi na shi ya yanke. Malam kice malam, idan ka yi allura sai mutum ya dinga zubar da jini har kwana kusan 20. Ta ce malam, ya za a yi da wajen sallah?
Ai wannan ginin da ake zubarwa ba ginin al'ada ba ne. Ginin al'ada shi ke
Al'afuwa, akwai wani akan layi. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
Barka zuwa Africa TV.
Wa alaikum salam.
Wace ce akan layi?
Malam, menene hukuncin Malam, menene?
Masu kallo, da mutum ya kira mu ya dinga sauraron mu ta waya, ya rage sautin akwatin talabijin ɗin shi insha Allah.
sai mu gama wancan tambayan da
Na malam, wancan mai zuwa.
ka bari mu gama masu tambaya, ai kai tambaya su masu dan jira mana.
Na'am.
Game da wanda ta yi allura. Magana ce wanda ya shafi mata da yawa, Malam Habib.
Na'am.
Alluran nan muna gaya likitoci su ji tsoron Allah sha'anin yan wansu mata.
Na'am.
Mace ta je neman tana so ta dan tsara iyalai, a samu a bincika.
Na'am.
Abun da irin alluran zaka mata ne ko kuwa daurin mahaifa ne ko wani abun da za sa mata.
Na'am.
A auna gani kafin a yi mata don kada lalace rayuwanta.
Na'am. Gaskiya ne.
To amma an mata alluran ko wani abu shi gini na zubarwa, wannan bai nuna cewa na ginin al'ada ba ne. Ta ci gaba da azumi da ya sallah da komai.
Na'am.
Don ginin al'ada ita ce ginin kawai wanda aka hana sallah da azumi da miji kada kusa da kai.
Na'am.
Amma wannan gini sunansa bacecen gini.
Na'am.
Ki sallan ki, ki azumin ki, ki kusa da mijinki da wannan ginin da yake zuba.
Na'am. Na'am. To Allah saka da alkhairi.
Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To malam, daga cikin tambayoyin da suka zo mana nan ke ce, assalamu alaikum malam, da Allah menene hukuncin mutumin da ya ajiye azumi saboda rashin lafiya amma kuma sai aikata zina da rana?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La hawla wala quwwata illa billah.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Tambaya ne?
Na'am, bismillah.
Eh, kai tambaya don nusu tuku wannan magana ban gane ba.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Hello?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Menene hukuncin sa gashin ido?
Tayyib, za ku ji bayani insha Allah ta'ala. Na'am malam.
Menene mutum da ya yi mai?
Wai mutum ne ce ba shi da lafiya, ba zai iya yin azumin watan Ramadan ba da wai saboda rashin lafiya ba zai iya yin azumi ba, to amma kuma sai ya yi zina cikin watan Ramadan.
To ba shi da lafiya a cikin saboda rashin lafiyan da ya sa ya ajiye azumi.
Eh, gashi ba shi da lafiya ba zai iya azumi ba.
A tambaya nake Malam Habibu.
Na'am.
Saboda rashin lafiyan da ya kasa yin azumi, amma ba shi dama har gabansa ya tashi ya yi zina.
Na'am. Eh, zina. Na'am.
To wannan tsakanin da Ubangiji sana ma ya kwaso, ya sokuno kara da sama da kara.
La hawla wala quwwata.
Saboda Ramadan yana da horma da yawa.
Na'am.
Ko iyali ne ma mutum ya sa da shi a Ramadan wani hukunci sa daban ne.
La ilaha illallah.
Ka zo ka yi zina a wata Ramadan da riya wacce baka lafiya.
La ilaha illallah.
Eh, ina fata yi tuba kuma yi tuba yi nadama. Tunda ba azumi na bakinsa ba, yi tuba. Yi tuba, yi tuba da gaske.
Na'am.
Ya kuka wurin Allah.
Na'am.
Ya neman tsare wurin Allah. Ya nadama da abin da ya aikata. Shawan na fa miji nawa ne? Ka zo ka sababa abin da ka shiga wuta. Wannan shawan nan ɗin akuya baya shirya da mutum zuwa tafarki madadi. Menene? In ka kalli waɗannan abubuwan kamar wasan yara ne.
Na'am.
Menene sha'awa? Sha'awa miji nawa ne? Ka rushe mustaqbal, ka rushe abin da Allah ce baya so ka ringa yin sa. Sha'awa menene a ciki? Menene ne wai mutum zai madda mace, sha'awar mace madda shi ya fi karfinsa?
La hawla.
Menene a ciki? Babu shakka ba ce ni'ima ta Allah, amma kuma kar abu ya wuce mutum saba ma Allah yanda ba za. Menene? Mutum zai cuce kansa, ya cuce lahiransa, ya cuce rayuwarsa baki ɗaya. Sai ya tuba, ya tuba.
Na'am.
Allah ya samu dace.
Allah saka alkhairi.
Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam warahmatullah. Barka zuwa Africa TV 3.
Ya na wani malam.
Lahiya lau, wane ne akan layi?
Abdurrahim ne.
Abdurrahim, mai tambayan ka?
Malam, ina so in tambaya ne.
Malam Abdurrahim, Malam Abdurrahim, ka dinga jin mu ta waya, ka rage sautin TV ka.
Assalamu alaikum. Okay. Malam, ina so in tambaya ne akan sojojin da suke zuwa yaƙi. To idan suka mutu a wajen sun yi mutuwan shahada ne?
Kai, za ka ji bayani insha Allah.
Da kuma malam, menene hukunci wanda yake hadda kuma na bayan suke zubewa?
To, za ka ji bayani insha Allah.
Na.
To Allah saka alkhairi. Malam, cikin tambayoyi a nan yake ce bayan gaisuwa da fatan alkhairi. Tambaya na a nan ita ce malam, mace ta to malam yana ansa, saka alkhairi.
Ina gaishe da malam, Allah ƙara lafiya.
Na'am.
Malam, wai mace ne ta yi mafarki ana kwanciya da ita, shin akwai wankan janaba a kanta? Daga Malam Muhammad Awal.
Kware kuwa, in dai har ta fita da mani za ta yi wanka, in dai ba ta ga mani ba wanka.
Na'am. Na'am, saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Kum salam warahmatullah. Barka zuwa Africa TV 3.
Kana mun lafiya.
Barka dai, alhamdulillah.
A gajiya ayyuka.
Alhamdulillah, wane akan layi?
Suleiman ne daga biyu.
Malam Suleiman, mai tambayan ka?
Na farko ina mika wa malam gaisuwa na musamman.
To malam yana ansa.
Na biyu kuma ina barin addu'a wurin malam.
To fa, me ya faru?
Na'am. Na'am.
Sai kuma malam, babban tambaya na din shine mutum ne wanda Yana da himma da kwazo ta fannin addini.
Na'am. Na'am.
So amma idan misali kamar ana aure a unguwa suka ɗauko kamar kiɗe-kiɗe haka da sauransu, za gan shi shi ma yakan zuwa taimaka musu.
Na'am.
Shin wancan nan wani irin shawara kake gani za a iya mishi, ko kuwa za ka bar shi ne ko ka mishi shiru?
Na'am.
Sai tambaya na biyu kuma game da lokacin sallah ne.
Na'am.
Idan lokacin sallah ya yi, ka ga mai shi lokaci ya yi ya tashi ya yi sallah.
Na'am.
Ya ce karka dame shi, ko ya ce ka bashi uzuri ya dan tashi, musamman sallan asuba.
Na'am.
Shin malam, in ka yi sau ɗaya, sau biyu, sau uku mai shi baya tashi, shin za ka bar shi ne ko kuwa za ka daure ka haƙura ka ci gaba da tashin shi?
To za ka ji bayani insha Allah ta'ala.
Yawa, na gode.
To muna godiya. Na'am. Malam ce assalamu alaikum. Malam, da fatan an wuni lafiya. Malam, mace ce take haila sai ta yi wanka kafin magrib. Malam, za ta yi sallan azahar da al'asar ne ko kuma kawai sallan magariba za ta yi da isha'i?
Da akwai lokaci. Ita yi magrib, in ta yi alwalan, in ta yi wankan akwai rana. Da akwai rana shi tara malasar.
Banda azahar.
Ban da azahar.
Na'am.
Da kuma akwai yarwan ranar sosai ta rama azahar da lasar shi ya fi mata.
Na'am. To Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am, alaikum salam wa rahmatullah.
Barka zuwa Africa TV.
Na'am, doctor, an lafiya.
Lafiya lau, wane ne akan layi?
Na'am, Salisu Muhammad Nasir ne daga Taraba.
Malam Salisu, mai tambayan ka?
A tambaya na ce akan maganar kiran sallah ne na asuba na farko.
Na'am.
Na ce wanda yake ma'ana ladani mai kiran sallah.
Na'am.
To akwai wani lokaci da ana iya samun mishkila shi da yake kiran farko haka.
Na'am.
Sai ya tashi a makare, wani lokaci sai ya tashi har alfijir ya keto.
Na'am.
Kuma tambaya na na biyu shine.
To me tambayar malam?
Eh to idan alfijir ya keto zai kira a salatu ne ko kuma zai skipping nashi ne ko kuma yaya dai zai yi a lokacin din?
To za ka ji bayan insha Allah.
Tunda alfijir ya rige ya zai kira, to zai faɗa salatu a cikin kiran sallan shi.
Na'am. Na'am.
A tambaya na na biyu kuma shine duk akan magana a salatun dai.
Na'am.
Akwai wani lokaci ana iya samun mishkila, mutum zai kira sallan din sai ya manta bai faɗa a salatu a cikin kiransa na farko ba.
Na'am.
To shin zai maimaita kiran sallan ne ya faɗa ko kuma a ya wuce kenan, ko kuma zai faɗa salatu a kira na gaba ne ko kuma ya zai?
To za ka ji bayani bismillah.
Na ina yawan malam fatan alkhairi, Allah mai da shi gida lafiya.
To malam yana ansa alsaka alkhairi.
Allah ya gaida gida lafiya.
Amin amin. Na'am. Malam, tambaya daga Yakubu Haruna, Najeriya, ke ce malam, me hukuncin mutumin da ya balaga amma bai fara sallah ba sai daga baya, to yanzu ya zai sallolin baya?
A ci sababi ne yake barinsa. Me ya sababin da lokaci yake barinsa?
Bai ambata ba malam.
To ya kamata ya yi ba mu labarin cewa abin da ya sa ya bari muna son mu ji.
Gida taurin kai ne ga malam.
A to amla ake ma taron kai na karon kallon.
A to na'am.
Akwai gafala. Inda jahilci ne bai sani ba ya yi wannan abun Allah rabbana la tu'akhizna in nasina.
Na'am. Nasina akhta.
In dai gangan ne.
Na'am.
To yi kuka da kansa.
Subhanallah.
Yi sallah rukuni da wanda yake da nauyi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai gacin da za a shiga da shi masallaci kafafuwansa yana gyan kasa.
Na'am.
Amma duk da haka ya zo masallaci, kuma da ya zo ba shi da saucin da zai daga murya.
Sallallahu
Kuma ba zai iya tsayawa ba, a zaune yake.
Na'am.
Amma duka ya jama'a. Sauraka sallah babun wasa ba ne mutum zai wasa da shi. In dai bar ne gangan to yi tuba yana dama mai yawan yin nafila.
Na'am.
Amma ba buƙata ce rama saboda lokaci shi arne ne.
Na'am. Na'am.
Shi ya fi masa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Barka zuwa Africa TV.
Fadala Alhaji Usman Bello daga Potiskum.
Alhaji Usman, me tambayan ka?
Alhaji Usman Bello daga Potiskum. Ina gaida malam, ina tambayar malam.
Alhaji Usman, rage sautin talabijin ɗinka ka dinga jin mu ta waya.
Na'am.
Sannu Alhaji Usman, sannu sannu.
Assalamu alaikum.
Alhaji Usman, salam.
Alhaji Usman Bello daga Potiskum.
To malam, jazakallahu khairan.
Na'am.
Ina godiya malam ne.
Na'am, to Allah saka alkhairi.
Ina maka fata alkhairi, yana muku addu'a Allah ya albarka. Muna jin daɗin wannan shiri da kuke yi.
To alhamdulillah.
Amin. Allah Usman, Allah ya baka kuma ladan, Allah ya ba da kula, Allah ya ba kula da Allah ya ba mu zaman lafiya da ku.
Allah ya kai mu kogi lafiya, Allah ya sa albarka. Da farko ina da tambaya malam.
Na'am, bismillah, mai tambayan ka?
Tambaya na shine ina so in cire zakka ne, so duk shekara ina cirewa.
Na'am.
In na zo cire zakka, to ina da makota na, sai Allah ya sa ɗaya makoci na ya rasu yana da iyalai.
Na'am.
Wannan ma gefen damar shi ma ya rasu yana da iyalai.
Na'am.
To zan iya cire zakkan na raba wa iyalansa?
Na'am.
Saboda gaskiya ɗaya gefe na ɗin yaran gidan sun kai huɗu ko biyar.
Na'am.
Kuma gaskiyar magana suna da ƙoƙarin karatu na addini da na zamani.
Na'am.
To abin ba su da wani namiji wadatacce.
Na'am.
Duk ƙanana ƙanana ne, Allah doki mahaifin nasu sai aka bar su. So ina tunanin a raba musu ne iyaye su ya su, ko kuma a ci gaba da baiwa masu ƙananan ƙarfi da ake bayarwa. Shi ne tambayar nake so ne malam.
To zaka ji zaka ji bayani insha Allah.
Jazakallahu khair, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Amin ya Allah, ya Allah.
Allah ya da kuma lafiya.
Amin, gode. Na malam, cikin tambayoyin da suka zo ta waya malam, akwai wacce ke tambaya akan gashi da ake karawa a gashin ido, malam mai hukuncin sa?
Ido ko me?
Eh.
Ai ba daidai ba, ana kara ido ana dan me, ana kara gashi kuma?
Eh, wannan gashin na idon nan, wani abu da ake ce mishi eyelashes ne ko wani abu makamancin haka.
A daban da wannan ilimi kara gashi ake yi?
Eh to, eh, shi wannan abun akwai wani irin shi da turawa suka yi, sai a ɗauko shi sai a zo a maƙala a kan shi, sai ga yayi yawa yayi
Eh. Ai baya buƙata.
Mm.
Ko da nasi bai zau a kansa ba, mu koma ji Abdullahi Mas'ud.
Mm. Mm.
Wannan kara jera da sauransu a wannan ya saba koyarwa wanda ko tagarin halk wanda shara bai yarda da shi ba.
Akwai taghyir malam. Mm. Na'am.
Wannan gashin ne ba bai ishe mutum ba shekara wani gashi.
Mm.
Wannan ba daidai ba dan Allah.
Na'am.
Ado dan ba dama mace ta yi ado wanda zai gyawa hankali, amma gashi zara-zara me zai yi ma mutum bai kuwa ne ke so ba.
Gaskiya ne.
Eh, guji duk abin da zai gyawa ma mutum fitina rayuwa.
To Allah saka alkhairi. Malam Abdulrahim yake tambaya akan malam sojoji da suke zuwa yaƙi filin daga. Malam, idan suka mutu shin za a ce sun yi shahada?
Duk sojan da ya fitar da rayuwansa yana sai kare rayuwan al'umman da yake tare da su.
Na'am.
Kuma yana da aƙidansa na kaɗaita Allah bauta. Ya mutu, ya mutu shahada ne.
Na'am. Na'am.
Shi da wanda yake yin jihadi ne don asabiya, kabilanci
Na'am, da ƙabilanci, na'am.
da yarensa ko wani abun da ya shafe shi.
Mm. Mm.
Amma duk mutum da yake so ya yaƙin ne don an tunkari al'ummansa ne, an tunkari zaman lafiya yankin da yake ne, kuma ana so a muguza yankin da yake ciki ne, to ya kare kansa.
Mm. Mm.
Dalilin kuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya je Madina ya tada Yahudu addini ba ɗaya ba ne, balma suna zagin sa, ce ta ku zo mu haɗa kai mu kare yankin da muke ciki, in an kawo mar farmaki mu kare kanmu.
Mm. Na'am.
Saboda ba dalilin za ce mutum soja da ya fito ina da imani ga Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam ya fito kamar yadda barayi sun tuho mana, Boko Haram sun tuho mana,
Mm. Na'am.
ba tagiri sun tuho mana, ya je kare wannan zaman. Wannan shine jihadi bi aini.
Gaskiya ne.
Allah yana son mutum kare rayuwa. Ai jihadi ma da ake na musulunci kare gaskiya ne.
Na'am.
Inda za su ƙyale mu ko ba za su karɓa ba, za mu ga lalashin su ne. Amma yayin da saddu toshe kafan cikar mu isa da sako shine lagima. Amma da ba za su taba mu ba, mu dai zan ba su umarni su ya abin nan.
Mm.
Allah ya ba mu zabi wannan. To amma yayin da mutum zai zo, soja ya zo a kuna gari, mutum ya zo kawai ya kawo karfamaki na kashe ku, sai ku zauna.
Mm.
Me yasa a ce ai wannan ba jihadi ba ne?
Mm.
Shidin da za a yi jihadi fi sabilillah ne, amma su zo su kashe mu, mu ba za mu iya kare kanmu ba. To wannan jahilci ne. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine yanke ligima.
Mm. Mm.
Ce duk mutum da ya tare ka zai kwaci dukiyanka
Na'am.
ko zai shiga mutuncinka, ka yake shi.
Mm.
In ka kashe shi ka kashe banza, kuma ka mutu kai shahidi ne.
Allahu akbar.
Wannan shine dalili.
Da kyau, kyau.
Wannan shine dalilin mu cewa duk mutum da ya tayar mana kamar fitinan Boko Haram ko barayi ko wasu mutane sun suka zo tayar mana kasa, su mana mata mu fyaɗe kamar barayi, su kashe mu, shi aka san barade da za su kare mu.
Na'am. Eh. Eh. Mm. Mm.
Ai sun tabbaka wannan hadisi.
Allahu akbar. Allah saka alkhairi. Wannan tambayar Malam Abdullahi na gaba yake magana akan cewa hukuncin wanda yake haddace, yake haddan Alƙur'ani kuma yake mantawa. Shi yana da wani hukunci ne?
Ko da dar ko ya zo hadisin ba shi da ƙarfi akan cewa zai kaza ai, amma illa ce kuma wannan ne mai kuɓuta ma mutum.
Mm. Mm. Na'am.
Ka haddace Kur'ani kuma ka bare su ba, wannan ba ƙaramin asara ce ba.
Asara ba, na'am.
Amma narkon da ya zo a mafi yawa hadisai na akwai magana kansu.
Na'am. Malam Suleiman daga biyu yake magana akan cewa akwai wani mutum ne yana kula da addini da sauransu, amma idan aka zo wani sha'ani a unguwa na biki na kaɗe-kaɗe da sauransu yana kan taimaka mutane wajen wannan shirye-shiryen. Malam, ya hukuncin wannan?
A biki waya hana biki kara yi kaɗe-kaɗe?
Mm.
Biki waya ce kara yi kaɗe-kaɗe a biki? A rage tantance wani abu. Inda biki ne na ɗauka amarya ko a yi wani abu da za a nuna farin ciki a yi biki, ba wanda ya hana.
Mm. To malam, namiji ne ba shi ake magana.
Na hakika ne namiji na an ce in ya taimaka mata haram ne?
Na'am. A yayi musharaka ne.
Shi o shi ke rawan tambaya nake, shi ya yi rawan ne?
Yayi musharaka wajen shiryawa da yi.
Ku daina zafin siya mana kiran kallawa. In da an doki wanzu masu iskanci ne, masu zagin mutane ko masu tsirara ko a haɗe maza da mata, wannan shara bai yarda da shi ba.
Na'am. Mm. Na'am.
Amma biki ne wanda za a nuna farin ciki na shantu da mata da suke yi.
Mm. Mm.
Miskina marainiya ce ko talaka ne kuna tare da shi an yi biki, ba nuna ba taya masa da wannan farin cikin ba, shi kuma yana da hali ya kawo masu shantu da mata da don waliman da za a ci, eh wannan lada ne.
Mm. Mm. Malam, zuba a shantu fa an daina yi.
Ko ba shantu ba ne, duk rawan da za a yi ba za a saba mazagi a ci mutunci ba, ba za a shiga hakkin Allah ba.
Mm.
Ba wanda ya hana. Shara bai hana, bai fada nau'in rawan da za a yi. Shantun ma ba nasi ne zuwa kansa ba, al'adu ne.
Mm. Mm.
Na fatan gane.
Na'am.
Ma dama gwaka ba mun kara ciki ba wanda ba ce kare ba.
Yanzu maza ne ke yin kiɗan malam.
Ban ce maza ba, na ce in za a yi zamana a yi wanda ba haɗu da maza da mata ba.
To kowa zai nashi kenan?
Wace maza kuma su yi, maza nasu walima ne. In kuma kana so ka ji ka taka rawa da bismillah. Amma abin da ke mata tun lokacin maza Allah suna yin walima, ya suna yin wakoki na ɗauka amarya da wannan har suna na Aisha.
Na'am. Eh. Na'am.
Ku daina hana matan za su yi bikinsu wanda bai shafi munkari.
Mm.
Munkari shine a samu mata ko maza su zo suna kiɗa ana ganin duwawun mata, wannan shine haram.
Mm. Mm.
Amma mata za su yi ko ba su za su yi ba, suna da rajiyo ko na abin za su ji kiɗan su yi matan karan kansa, ba wani haram.
Mm. Su zallar su su. Mm. Na'am.
Kuma abin da yake ba mu wannan dalilin wanda don a wahar da ko 'yan masu zafin nan, yana na gaya maka dai.
A malam.
Shirna Bakar da ya shiga ɗakin na Aisha sallar iji, ranar iji, cetar da na Aisha da kawayenta suna buga abin nan, suna kada ganga, suna wakoki na abin da wakokin da aka yi na lokacin jahiliya,
Ganga, na'am. Na'am.
suna yaba annabi masalla na sallam. Shi na Bakar ya ce, shi za ku yi mazamir shaitan a gaban manzo Allah?
Mm.
Ka ji lafzin ba, mazamir shaitan, sautin iblis za ku yi, ku tashi.
Mm. Mm.
Shi manzo Allah daga kai ci ƙyale su, bai in kare kalman da shi na Bakar faɗi shi ba.
Mm.
Ya ce ƙyale saboda ranar iji, kowane iji na da wannan.
Mm.
Sa kowane sautin da za a yi in ba la'ana ba zagi a ciki ko da jita ne mata suke suka ba laifi ba ne, su zallan su.
Mm. Su zallansu. Na'am. To Allah saka alkhairi. Tambayan shi na biyu malam yake magana akan cewa wani ne baya tashi sallah, shi ko yana ƙoƙari yana tashi shi sallah asuba, tashe shi sau ɗaya, tashi shi sau biyu, tashi shi uku, to baya tashi, so zai ƙyale shi ne malam ko kuma dole zai ci gaba tashin shi, ko kuma nauyin ya sauka kan shi kenan?
Sallah asuba. Ana hana A'a, bai sauka ba, a ta yi mana.
Munkar ba kai da lokacinsa.
Na'am.
Za a ringa yi ne ko shi ya da ke ka karkada mu.
Na'am.
Ka ringa yi agogoro. Ai shi sa ake yake kafirai. Yasa ake da kafira ce su daina baranta na sallah shine a hamushe.
Na'am.
Da ke kamar ka daura ka ce sallah.
Na'am.
In kana da ƙarfi ma ka dan koya masa hankalin.
Okay, da
kana da iko a kansa ya da ke karama ka ce ka tashi ka yi sallah kana da iko a kansa.
Hal masu kallo ba su ce mala ya ce a yi duka.
Na ce wanda yadda ke ka don ka ce tashi sallah karama.
Okay. To Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum salam.
Barka zuwa Africa TV.
Yawa. Ina yin malam fatan alheri.
Ba rufe barka, wace ce kan layi?
Suna na munta daga Gombe.
Na mai tambayan ki?
A malam, tambaya ta dai shine.
Na'am.
Yau tambaya ta ta farko shine.
Na'am.
Kamar mutum kana so ka dinga sallan wala.
Na'am.
To dan zan iya yin raka'a ne kafin da yi sallama ko kuma a'a?
Za ki yi mene?
Biyu ne zan dinga yi kafin na yi sallama.
Za ki yi mene?
Kamar sallan walaha.
Na'am.
Waraka biyu ne ya kamata a addinance mutum zai dinga iya yin sallama, ko kuma zan iya yin raka'a huɗu kafin na yi sallama, zan iya yin raka'a huɗu ne kafin na yi sallama, ko kuma a raka'a biyu ne zan ringa yi na sallama gwargwadon yadda zan ringa yi.
To za ki ji bayani insha Allah.
Yawwa, na Allah ya kuma tambaya na ƙarshe, ina roƙon malam kai da mai karanta saƙo, ina da wani lalura na rashin lafiya irin na daren da ina yarinya ke bibiya na, yana irin saduwa da ni ta bayan yau wani zubin har zan tashi haka ringa jin baya na haka yana ciwo. Ranar lokaci Allah ya mai to mun sha neman magani har ga Allah har yanzu ban dace ba, kuma har na yi aure ma na yi, amma ni ina jin tsoron ga mijina, kuma har yanzu wannan namijin daren yana addaba na, wani zubin ma har yakan fito haka kamar farata haka ina ganin shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Na Allah yana roƙon malam da kuma masu sauraro Allah su taya na da Ubangiji Allah ya raba ni.
To Allah ya baki lafiya. Ya baki lafiya. Ya baki lafiya.
Bai wannan. Bai wannan. Bai wannan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na Malam Salisu Muhammad Nasir daga Taraba yake magana akan kiran sallah na farko. Malam yake ce mai kiran sallah farko ne sai ya yi latti. Da ya zo shin zai kira ha salata abin nan har alfijir ya fito. Shin da ya zo zai kira sallah sau biyu ne saboda ya kira sallah farko na biyu, ko kuma a kawai zai kira na biyu ne?
Wannan sunan ya wuce masa, ya wuce masa.
Na'am.
Amma zai kira na ƙarshe zai amfana ya hada salata hain ba laifi ba zai amfana.
Na'am.
Saboda akwai saɓani, amma rajin kawai shine kiran farko.
Na'am.
Amma ya wuce masa yana ganin kiran na biyu ba zai ruɗe mutanen ba cewa kiran farko mai shi.
Na'am.
Amma zai ruɗe su kasa gane ko ne irin kiran ta bar shi.
Na'am.
Inda mutane suka saba cewa ga kiran farko yake, ya zo ya kira na biyu ya sa shi wani ci gaba da
ya ci gaba da barci na nan sa. Na'am. Ya malam tambayar ta biyu ke magana akan cewa mutum ne ya zo kiran sallah sai ya manta da salatu khairu minan nawm. Zai sa kiran sallah ne ko kuma zai A'a, daban daban ne.
Eh, wannan magana ɗaya ne. Me yasa?
Wannan ya zo yana kiran sallah, ya zo kawai gama kiran sallah ya har ƙarshe.
Ya yi me?
Ya zo ya kira sallah a lokacin kiran misali a salatu khairu minan a kiran sallan farkon. Sai bai faɗa salatu khairu minan nawm ba. Ya gama kiran sallah sai ya tuna.
Da wanda ya kira farkon ya manta. Da wanda ya kira manta me bambancin su?
A'a, wancan na farko ya zo ne lokaci ya riga ya ƙure. Ba lokaci.
Amma bai kira ba.
Na'am.
Bai sami kiransa ba.
Eh, lokaci ya ƙure, bai samu Eh.
Bai sami kiransa ba. To.
To sai yanzu zai kira sallah na biyu.
Shi da aka ce kare kira. Wancan kuma mantawa ba shi ya kira shi ba.
Ba sai ya ta kira Eh, tambayar kira.
sallah. Ba shi ya maimaita ba. To wa shi ne kuma jawabin kenan.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka zuwa Africa TV.
Salamu alaikum.
Malama rage sautin talabijin ɗin ki dinga jin mu ta waya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka dai.
Malama rage sautin TV ki dinga jin mu ta waya.
Ina yi wa barka da malam shigowa filin fatawa.
To malam shi ma yana miki da barka.
Malam tambaya ta a kan shi ne addu'ar gun bacci.
Na'am.
Akan wasu sun ce A tofa a shafa a jiki, wani kuma sun ce a tofa gabar da yamma, wanne ne ya fi inganci?
To za ki ji bayani insha Allah.
Sai tambaya ta na biyu, don Allah malam, yarinya ta tana son abun wasan yara ka kaman gwaiwai ɗin da ya halatta in siya mata?
To za ki ji bayani insha Allah.
Yanzu ina gaida malam.
To.
Allah ne da shi lafiya.
Amin ya Allah. Na'am, Malam Alhaji Usman Bello daga Potiskum yake magana akan cewa zakka ne ke fitarwa malam. Yake ce akwai makotan shi na dama da hagu, mazajen su rasu sun bar su mata da 'ya'ya. So zai iya ba su zakkan ko kuma zai ɗauka ya je ba wasu wanda suke da ƙaramin ƙarfi sosai fiye da waɗannan?
Ta ya yanke hukunci ya gama, waɗannan marayun su suka fi wanda ya fi, kuma ya dubi Allah, ya duba su kansu wa fi mabukata, ya duba wanda masu mara ƙarfi da wannan marayun su waye suke mafi buƙata.
Na'am.
Inda marayun da ba su da komai, ba su da komai, ya taimake su.
Na'am.
Kuma haƙƙin makwantaka da wanda ce da su shefi.
Na'am.
Kuma yana da kuɗin da yawa yi ya hada su baki ɗaya, ya ba wannan ya ba wancan.
Na'am.
Amma waɗannan da suke ba su da kowa suna aula.
Na'am.
Suna da haƙƙin makwantaka, suna da haƙƙi su fakirai ne.
Na'am. To Allah saka alkhairi. Malam Bai Allah daga Gombe take magana akan sallan walha. Shin raka biyu biyu ne ko kuma za ta iya raka huɗu huɗu huɗu?
Kowane raka biyu ta yi salamu alaikum, shi ne daidai. Shi ne dama raka biyu ne sallah wadda an kara biyu a kara biyu zuwa takwas, iyakacin kenan.
Na malam, abu na biyu, ta nemi addu'a gare ka da kuma masu kallo, tana da lalura na aljanu da sauransu. Malam, a mata addu'a Allah ya yi mata.
Amin, amin, amin.
Allah ya ba ta lafiya insha Allah. Ita kuma wannan ba Allah malam tana magana akan addu'a wajen bacci, take cewa wasu kan ce ana tofawa ne a shafa a jiki.
Akwai addu'an, akwai abin da take faɗa, wata mata ta ce wa ina samun wani suna da saduwa da ta
Eh, shine mai aljanu ai.
A to ba ka fito da tambayan ba.
Eh, to tambayan ta malam cewa a bacci takan ga kaman aljanu yana saduwa da ita baya, sannan wani lokaci haikan fito mata ma a kaman a zahiri. So an yi ta addu'a, an yi ta neman magani da har yanzu abin bai rabu da ita ba.
Ta daina wasu wasu dai farko tukun.
Shi take neman a mata addu'a masu kallo kuma su taya ta addu'a.
Ta daina wasu wasu, a janne fito ma mutum kara yana da haɗari, yana da wahala. Sai ta zo da wani sura daban, kuma inda ya zo sura wani nuna cewa janu ne. A janu ta fito da sura jinnin dan adam zai iya gani sa ba.
Da suran mutum zai fito ya dama
Ya fito da sura mutum kuma ya sanar shi a janu ne.
To waye malam ba
Ina kai ka abin da ai abu ne na ilimi a karkala, ba wani abu ba ne. Nan yanki muna son mai da janu sifofin Allah ne. Farko da ta nisanci shubha kuma ta ringa karanta zikirin za ta yi bacci.
Na'am.
Amma kar ta ba da ƙarfi a janu cewa janu suna irin waɗannan ba zai yiwu. Tana da aure ko ba ta da aure?
Ta aure malam, ta haihu ma ga 'ya.
Amma janu suke ta damu ta
Eh, kuma ta kasa gaya mijinta ma laluran take ba da shi.
A to ta kai mishi ma wannan ba zina take ba. Wannan bata da ƙarfin ta.
Malam, ka san fahimtar waɗansu daban-daban ne.
Jinnu malam, abin da an fi ƙarfin ta a cikin mafarki ake yi.
Tana tsoron ka san yanayin wasu.
A'a, wai wani abu ne wannan jinnu ne fa.
Na'am.
Ba zina take ba, abin da ya fi ƙarfin ta ne.
Na'am.
Ta yi kokara a neman ma ba gani ai ba laifi ba ne.
Kenan ta malam ana ba shawara ta faɗa mijinta kenan?
Ba shi ta faɗa ma yadda ginin kisa da kishin tsiya ne. Ya gaya mace jinni suna wasa da shi a cikin mafarci. Sha neman magani ba laifi ba ne.
Na'am.
Eh, a to in ta faɗa ma wannan mai mai haram. Ta da iko kai ne? Abin da bata da iko kai? Wace irin tunani ne wannan? Bata da iko kai, ana so a cuce ta ne. Abin da ya shafi mafarki dole a nemo ista'aza da inda har ya zama haka. Amma abin da ni ba na so a ce wai tana gangin karara. Wannan na da abin cewa kai.
Ta mala mata addu'a Allah ya yi mata, Allah ya ba ta lafiya.
Muna roƙo Allah ya ba ta lafiya, Allah Allah Ubangiji ka yi mata kariya.
Amin. Amin ya Allah, amin ya Allah. Malam, wannan tambayar za mu rufe da su guda biyu take magana akan cewa addu'a wajen bacci. Shi za tofa ta shafa a jiki ne ko kuma an ce za a shafa, za a tofa a kusurwoyi na misali?
Ba kusurwoyi. Wannan lafazin kusurwoyi bai ma zo a cikin hadisi ba. Shafa jiki baki da aka yi.
Na'am. Malam, ta ce yarinyar tana son abubuwan wasa na kamar bebi na wasa. Shin malam za ta iya siya musu?
Ta saya ta ciro kai.
A cire kan
Eh, shi a bari haka. Ba kamalilin abu ba.
Ya zama to bai siffan mutum bai bayyana a cikin shi ba. Mara an nuna cewa lokacin shirin ya zo ƙarshe, za mu naɗa tabarmar shirin insha Allah.
To Allah ya
To Allah ya saka alkhairi malam, Allah mai da kai gida lafiya. Allah ya ja kwana malam, ya ƙara lafiya, Allah ya amintar da mu baki ɗaya.
Masu kallon mu duka duka na lokaci ya mana halin Allah saka muku da alkhairi kuma kasance muku tare da mu a cikin wannan shiri da sauran shirye-shiryen mu, da fatan Allah ya haɗa mu baki ɗaya aladan, ya tara mu baki ɗaya aljanna da rahamarsa, ya amintar da mu, ya kare mu daga sharrin dukkan abin da ya halitta. A madadin abokan aiki na suka taya gabatar da wannan shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Matso kusa ga shirin daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.